Jama'a, barka da warhaka, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FBM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Farashin ɗanyen man fetur a Amurka ya ƙaru zuwa mafi girma cikin shekaru 11 sakamakon tashe-tashen hankula da hare-hare kan cibiyoyin mai a Gabas ta Tsakiya. Rikicin da ke tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran ya jefa kasuwannin mai na duniya cikin ruɗani, inda hakan ya haddasa hauhawar farashin mai da kuma dakatar da wasu hanyoyin samar da makamashi. Haka kuma bambancin farashin Brent na Amurka ya bai wa 'yan kasuwar daman cin riba ta hanyar kai mai zuwa kasuwannin da farashin ya fi tsada. A gefe guda kuma, kuɗin jigilar man fetur ta jiragen ruwa irin na Aframax daga Amurka zuwa Turai ya ƙaru, inda ya tashi daga dala miliyan 4.36 zuwa kusan dala miliyan 6. Sakataren Baitul Malin Amurka Scott Bessent ya bayyana cewa gwamnatin Amurka na nazarin yiwuwar sassauta takunkumin da ta kakkaɓa wa man fetur na Iran, musamman wadda ke maƙale a jiragen ruwa a teku. Amurka ta daɗe tana kakkaɓa wa Iran takunkumi, ciki har da hana wasu ƙasashen siyan man fetur ɗinta. Sai dai ana ganin wannan sabon tunani na zuwa ne sakamakon matsin lamba da tashin farashin mai na kasuwannin duniya. Rahotanni sun nuna cewa farashin ɗanyen mai samfurin Brent crude oil ya kai dala 112 a ranar Alhamis bayan hare-haren da suka shafi cibiyoyin mai a yankin Gabas ta Tsakiya. Mr. Bessent ya kuma bayyana fatan samun fahimtar juna tsakanin Prime Minister Japan a wata ganawa da suka yi a Washington, musamman kan batun tsaron sufurin mai a yankin tekun Fasha. Sai dai ya musanta jita-jitar da ke cewa Iran na shirin kakkaɓa wasu sharuɗa ga jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz. To, ana shan takaitattun labaran ne daga nan FBM Hausa International. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ƙasar na kan hanyar samar da ci gaba ga 'yan ƙasa kamar yadda aka samu a Birtaniya. Ya bayyana haka ne a yayin wata ziyara da ya kai Windsor Castle a Birtaniya, inda ya halarci taro bisa gayyatar Sarki Charles. Tinubu ya jinjina dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu tare da nuna jin daɗinsa kan karamawar da aka yi masa. Haka kuma ya gode wa Birtaniya bisa goyon bayan da ta bashi a lokacin gwagwarmayar dimokuraɗiyya, tare da kira ga 'yan Najeriya mazauna ƙasar da su kasance jakadu na gari. Ya kuma bayyana fatan alaƙar Najeriya da Birtaniya za ta ci gaba da ƙarfafa. Sai batun tsaro, rundunar sojoji ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun damƙe wasu mutane biyu da ake zargi da bayar da bayanai ga ƙungiyar ISWAP a wani samame da suka kai cikin dare a ƙaramar hukumar Kaga da ke jihar Borno. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne da misalin ƙarfe 3 na safiya bayan samun bayanan sirri daga wani mai gadi na yankin da ya bayar da rahoton motsin da ake zargi a yankin Mainok. Sojojin runduna da ke aiki a 156 sun kama waɗanda ake zargin ne a titin Goni Masari, inda aka same su da wayoyin lantarki da ake kyautata zaton an yi su ne don lalata koko tallafa 'yan ta'adda. A halin yanzu dai an tsere waɗanda ake zargi, wanda ake gudanar da bincike a kansu. To, ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FBM Hausa International. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FBM Hausa International.